Kina ji Hafsa, tsakani da Allah ni ko can asali dama ina son ki. Don haka don wata jaraba ta same ki ta rayuwa ba zai in guje ki ba. Hasali ma Hafsa, wallahi ba makabta ba ko gurguwa ki zama, wallahi ni a rayuwata zan iya zama da ke saboda ina son ki har zuciyata. Hafsa, dukkan ba zai wuce Allah ya jarabe shi ba. Don haka ni na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta. Baki da matsala, in ma kin shirya zuwa gobe ko jibi kina iya gaya min turo mahaifana a zuwa a yi magana auren mu a wuce wurin.
Gaskiya Lukman, ban yi tsammakin za ka accepting ina haka ba. Na gode sosai da wannan karamcin da ka nuna mu.
Baki da matsala Hafsa. In ba za ki iya mancewa ba, ni asalin son ki nake, don haka don wani abu ya same ki ba zai zama dalili na cewa ni in guje ki ba.
So makaho, so makaho ne, makaho ne, masoyin gaskiya shi nake nema. A masoyana nake so na zaɓo wani guda ɗaya. Shi makaho ne, makaho ne, so makaho ne, makaho ne. Makaho, so makaho, so makaho ne, makaho ne, masoyin gaskiya shi nake nema. Makahon so, makahon so, makahon so, makahon so, makahon so. Shi so wani sirri ne da ke ɓoye makahon so, makahon so. Makahon so.
Me na miki zaki mare ni?
An mare ki din. Ba na hana ki kula saurayina ba.
To bari in gaya miki. A kan Sadiq kika mare ni? To bari in gaya miki. Sadiq ya kai bai kuna. Bai fi sati dai daurin auren mu ba.
Shi Sadiq din?
Eh. Wawu ya kin tsaya kina hauka.
Shi so wani sirri ne.
Hajiya, me yake faruwa?
Kun ganta akan saurayi za ta mare ni?
Haba, bai kamata a ce kuna mata kuna faɗa akan namiji ba.
Bai kamata.
Gaskiya bai dace.
Gaskiya bai dace.
Saurayi ya riga kai bukuna tana mari na akan shi, ban san me dalili ba.
Allah ki haƙuri, Allah ya baki haƙuri.
Kuma ya wuce ta tafi.
Makahon so.
To ka gani abin da nake gaya ma. Yanzu ka duba ka gani waɗancan matan akan namiji suke faɗa. Ka duba ka gani akan saurayi ta mare ta. Wai har abokina nake gaya mai cewa wai budurwata ta kira ni ta gaya mai cewa ta samu matsala a idonta. Na gaya mata ba zan aure ta ba, wai yake ganin laifina. To dama shi ashirin da ka gana yi kana ta magana ni ban ji ka ba.
Ka aure makamriya?
Eh.
Gaskiya bai kamata. Irin ka celebrity a ce yau za ka aure makamriya, gaskiya bai kamata. Amma ni ga nawa shawara.
Gaskiya shi yasa.
Ka gane ko?
Bai shawara.
Bari in kira my girlfriend. Sai in kira ta.
Gaskiya idan kai mai haka da na ji daɗi. Saboda ni dai gaskiya wala ba zan yi auren makauniya ba.
Gaskiya ga da bari zan kira ta yanzu Allah.
To shikenan.
Ta zo gidan cikin abokan ƙawayen ta gidan ba za a rasa.
To yanzu kira ta.
Ba matsala. Zan kira ta.
Shi so wani sirri ne da ke ɓoye makahon so, makahon so, makahon so, makahon so.
Yanzu za ka
Ok, za ta zo yanzu. Yawwa, kai, shi yasa nake bala'in yin ka wallahi, saboda na san idan ina cikin damuwa wani lokaci kana yin
Ba matsala, ta zo insha Allah za mu yi.
Kaga ga mutum.
Da ke ɓoye makahon so, makahon so.
Abokina, dama ina so in ma magana. Yarinyar nan ta dawo daga makaranta fa, Hafsa.
Kai, haba da Allah.
Wallahi ta dawo nake gaya ma ma ƙarshe dai yarinyar nan ma, amma ina son ma wani bayani. Wallahi yarinyar nan an dan samu akasi ma, irin ta dan samu ala gaskiya ba ta gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi, amma gashi nan mai magana ta yi magana, zan je in ga mahaifinta, aure za mu yi.
Ban gane aure za ku yi ba.
Yi?
Makahu makauniyar za ka aura?
To me ne, soyayya ce ba.
Kai da Allah gafara cin da Allah, ni matsala ta da kai wallahi komai in za ka yi baka lissafi.
To soyayya ƙarya ce, Alhaji? Sannan yanzu in ka ce haka, ce su masu irin wannan lalura shikenan ba za a aure su ba?
Su kuma masu idon fa?
To ni dai gaskiya haka nake son ta gaskiya.
To ni gaskiya bari in baka shawara. Billahi lazi a shawarance ni kakka aure yarinyar nan, in kuma ka aure ta to wallahi kakka aure yarinyar nan.
Maza. Maza, mu bar wannan magana maza, ni zan zauna da ita fa. Ni zan zauna da ita fa. Gaskiya ni ta mun a haka, gaskiya ni a haka nake son ta.
Kai, gaskiya dai wallahi.
Na manta ban tambaye ka ba. Wai ya labarin Yasmin ne? Ko ta manta da ni?
Ka cika gaggawa. Ai to nawa Yasmin magana na san za ta yi. Ka kwantar da hankalinka. Ina tunanin kilan ta ɗan tsaya ne domin ta samu yarinya mai hankali, natsuwa. Ina tunanin haka ne. Amma ga karamu da wannan. Haka nake tunani.
Gaskiya haka ne, amma za ka ga kamar na yi gaggawa, ba gaggawa ba ne. Ina so in samu budurwa wadda ni ma za a ce gashi zan iya kira ta mai fira.
Gakka da. Yanzu ina tunanin kilan ma tana makaranta. Amma maybe zuwa anjima Allah so zan kira ta. Sai ka ƙara contacting nata. Kilan dole an kai I will let you know.
Ka tabbata ba matsala?
Gakka da.
To shikenan.
Gakka
Na gode. Kai, ka huta kai. Kai mutum na shi yasa nake yin ka wallahi.
Jidda kenan. Kin ji labari na kenan. Na yi haka domin in gane wane ne masoyina na gaskiya, kuma na gano Lukman ne.
Gaskiya Hafsa kin yi ƙoƙari fa sosai. Ta yadda kika yi shige da fice kika gane masoyanki na gaskiya. Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba. Amma fa ni fa ina ganin ke ba magani nake yi ba. Gaskiya Lukman shine masoyinki na haƙiƙa. Dan shine ya nuna miki so na gaskiya. Domin kuwa shi Lukman ne zai zauna da ke da daɗi da ba daɗi a matsayin mijinki. Don haka ni a ganina ya dace a ce kin kai shi gurin Abba an yi maganar auren ku. Saboda shine masoyinki na gaskiya.
Haka ne, shi ne ma plan ɗin da nake, wato in gaya mishi ya turo iyayen shi a zo a yi magana aurena da ni da shi. Allah ya dai sa mu dace.
So makaho, so makaho, so makaho ne, Masoyin gaskiya.
Masoyiya ta gare ni, kaga insha Allahu ba zan ba ka kunya ba, insha Allahu za ka same ni mai riƙon amana insha Allah.
Allah shi tabbatar da wannan lamarin.
Amin. Na gode.
Na bar ku lafiya. To shikenan.
Gaskiya Hafsa, mahaifin gana ki wallahi ya burge ni saboda ya san darajar ɗan adam, ya karrama mu, ya mutunta mu wallahi, masha Allah.
Lukman, kana so na a haka?
Sosai ko Hafsa, ina son ki a haka mana.
Ni fa makauniya ce.
Wannan ai tsohon abu ne kike saki nana ta, ai na sani.
To in gaya maka wani abu?
Ina jin ki Hafsa.
Kayan da kake saye da su bululuwa ne.
Ke a hankali kin san kayan da nake saye da su bululuwa ne?
To yayi, bari na tabbata maka. Kayan da kake saye da su bululuwa ne.
What? Shin da kina nuna wai Hafsa kina gani kenan?
Tabbas ina gani.
Ban san yadda zan nuna miki farin ciki na ba wallahi. Abin da kike so ki ce mai yanzu kina gani na ina ganin ki?
Ina ganin ka.
Kai! Wallahi na ji daɗi. Kai!
Ko ma ka zauna.
Wallahi ban san yadda zan faranta miki farin ciki na. Shin yanzu abin da kike so ki nuna min kina gani na ina ganin ki?
Taimaka fi sabilillahi. A taimaka fi sabilillahi. A taimaka fi sabilillahi. A taimaka fi sabilillahi. A taimaka fi sabilillahi.
Faruk?
Hafsa?
Makaho ne masoyin gaskiya shi nake nema.
Wai mai sirri na ga sai ƙara kyau kike.
Salim saurayina ne a da, amma a yanzu ba na son shi.
Wannan wani karfanci ne? Ke ba za ki san yadda za ki jawo shi ba?
To shikenan, dama zan koma gurin boka, akwai aikin da zan kai mishi. Zan gaya mishi ga abin da ya faru, maganin da ya ba da an yi amfani da shi amma ba a samu an gan shi ba. Kin ga in ya so sai a karɓo wani, amma fa kin san da kuɗi.
Allah ƙawata.
Haidar, ina son ka. Babu wadda ta isa ta aure ka, don duk wadda ka aura ni ce ajalinta.
Haidar, kar ka ji tsoro, ba cutar da kai zan yi ba. Ga zobe nan ka ɗauka ka saka a hannunka, ba abin da zai cutar da kai. Duk sadda kake da buƙatar ganina, ka murɗa wannan zoben za ka gani ni.
Me? Daidai.
A to kin ke da kin san aiki na a riƙe nan.
Haka nake so.
Ruwa za a so? Malam, ba ruwanka, ba ruwanka.
Wannan aikin da kika sani in binciko mata Haidar.
Kaga, ni na riga na yanke shawara.
na gano Wace ce zai aura.
Zan je in gaya ma Maryam cewa ba ita zan aura ba, saboda ta san inda dare ya mata.
Ka raina sana'ar fim ko? Sana'ar fim sana'a ce wadda za ka iya dogara ga kanka kuma har ka ɗauki wani.
Ita rayuwa komai da lokacinsa. Duniya ce, duniya ce.
Yadda kika san kin koya ma zuciyarki san Haidar, ya kamata ki koya ma zuciyarki cire shi.
Guba ce fa ki ɗauko za ki sha.
Matar Haidar, matar Haidar,